أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 11 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 8 miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 111 a cikin tafsirin wannan sura. A gabanin mu shiga karatu, a farko muna mika ta'aziyar mu ga dan uwa Alhaji Abba Karfe bisa rasuwar mahaifiyarsa ranar Lahadi da ta gabata. Muna mata addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Ubangiji ya yafe mata kurakuranta, Allah ya haskaka mata makwancinta, Ubangiji ya sa aljanna ce makomanta, Ubangiji ta'ala ya alkinta abin da ta bari a bayanta. Sauran musulmi da suka rasu, Ubangiji ya yafe musu ya gafarta musu. Mu kuma da muka yi saura, Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani. Sannan kuma akwai sanarwar taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa. Muna fatan 'yan uwa za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wataala ya ba da lada akan wannan aiki da ake, Ubangiji ya sa a mizani. Za mu tashi akan aya ta 173 ko da biyu ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, sannan ku gode wa Ubangijinku in kun kasance, ku gode wa Allah in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Innama harrama alaikumul maitata, kaɗai ya haramta muku mushe ne, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abinda aka kirawo sunan wani Allah aka yanka shi da shi. Faman turra ghaira baghin wala adin, wanda ya matsu ko ya shiga matsuwa ba yana mai ƙetare iyaka ba, ba yana mai zalunci ba, ba kuma yana mai ƙetare iyaka ba, fala ithma alaihi, to babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Waccan aya ta farko mun fassara ta, da Allah subhanahu wata'ala ya kirawo muminai yake cewa su ci daga daɗaɗɗen abin da Allah ya halatta musu, wato su saba wa tafarkin waɗanda suke mushrikai masu haramta abin da Allah ya halatta musu ko su halatta abin da Allah ya haramta musu, masu takura wa kansu, su hana kansu ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ta hanyar zaɓar wasu dabbobi su haramta wa kansu, yayin da kuma za su ci abin da Allah ya ce ka su ci. Ku mu'minai ku ci daga daɗaɗan abin da aka halatta muku, sannan ku sani cewa wannan abin arziki ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta ku da su. Sannan ku gode wa Allah, domin wannan shi zai sa ni'imar da ya muku ta ci gaba da haɓaka, ta ci gaba da ƙaruwa. Kuma wannan alama ce ta cewa kun yarda shi ne mai bayarwa, shi ya cancanta a bauta masa. Da haka kuna bauta masa ne yayin da kuke gode masa. Da haka ku gode masa in har shi kaɗai ku kasance kuna bauta masa. To sai Allah subhanahu wataala ya kawo jumla sabuwa, sabuwar magana: inna ma harrama alaikumul maita. Ya Allah ya haramta muku, wato kadai ya haramta muku mushe ne. Wato kamar a baya can Ubangiji subhanahu wataala ayar da ta gabata an ce ku ci, ku ci daga daɗaɗan abin da aka halatta muku, aka azurta ku da shi. Wataƙila mai tambaya ya tambaya, waɗanne irin menene daɗaɗan abin da aka halatta mana mu ci? Wataƙila wannan tambayar za ta zo yayin da aka ba da umarnin, aka ba da izinin a ci daga daɗaɗan abin da Allah ya azurta mu da shi. Tana yiwa wani ya ce, to Allah, menene daɗaɗan wanda ka azurta mu da shi? To sai ake bayanin daɗaɗan, amma ba wai ta sigar a fito da bayanin, wato a fito da bayanin su dalla-dalla ba, ta sigar a yi bayanin abin da aka haramta. Domin idan ka fahimci abin da aka haramta, to duk abin da bai shiga cikin wannan haramun ɗin ba su ne daɗaɗan. Saboda bayani ne ta hanyar faɗar kishiyar abu, saboda yawan abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta ba zai lissafu ba, amma abubuwan da ya haramta ‘yan kaɗan ne za su iya lissafuwa. To idan aka lissafa maka waɗanda aka haramta, to daga nan za ka fahimci to duk abin da bai shiga cikin wani lissafi ba, to yana cikin wanda aka halatta maka. Wani hanya ce ta ba da bayani cikin takaitaccen salo. Shi yasa haramun shi aka yi bayani dalla-dalla, kamar yadda ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Allah ya yi muku bayanin abin da ya haramta muku dalla-dalla. Don haka abin da ya halatta idan aka fahimce shi, to shi an fahimci abin da ya haramta, ya halatta. Haka nan kamar Allah yana hannunka mai sanda ne ga su mushrikai waɗanda suke halamta wa kansu daɗaɗan abubuwa, su duba wasu dabbobi da Allah subhanahu wata'ala ya halatta a ci, amma su canfe su, su ce ba za su ci su ba saboda wani dalili na banza, yayin da kuma za su ci abin da Allah ya haramta su ci kamar mushi. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala anan kamar yana cewa kun haramta wa kanku daɗaɗan abubuwa masu yawa, sannan kuma kun halatta wa kanku mushe da jini, wanda kuma wannan abu ne da Allah ya haramta. Ubangiji ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai Ubangiji ya haramta muku mushi. Haramtawa shine a hana maka abu hani mai tsanani, ta yadda idan ka yi wannan abin to ka zama mai sabo, mai laifi a gurin Allah. Wannan shine tahrim. Almaitatu ko almayyitatu, ko dai bitashdidi ko bitakhfif, almaitatu bitakhfif ko almayyitatu, ana nufin dukkan abin da ya mutu, dukkan wani abin da ya mutu ana kiransa almayyit ko almait. Da almayyit da almait a asalin luga duk abu ɗaya ne. To amma daga abin nan, amma an ka keɓance dabbar da ake cinta idan an yanka ta, sai ta mutu kafin a yanka ta, sai aka keɓance ta da suna almaitatu, aka ƙara ta'un a ƙarshen wannan suna, sai ya zamana da an ce almaitatu To ana nufin wannan dabba wacce asali ana cinta idan an yanka, idan ta mutu to ta zama almaitatu. To wannan suna da Allah ya bawa dabbar da ake yanka ta sai ta mutu gabanin a yanka ta, ya bata wannan suna. Shin wannan suna suna ne wanda shari'a ce ta kirkiro shi ta babu wannan dabba, ko a daman can haka Larabawa suke yi? Wasu sun ce shari'a ce ta kawo wannan sunan, su Laraba ba san da wannan ba, amma abinda Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani suke nunawa cewa ko daman can haka Larabawa suke kiran dabbar da ake yanka ta sai ta mutu kafin a yanka ta, suna kiranta da wannan suna almaitatu. Duka ƙira'o'in biyu akwai ƙira'ar jumhur ita ce almaitatu, akwai ƙira'ar Abu Ja'far almayyitatu. Allah ce an haramta muku mushi. Me aka haramta a jikin mushen? Ba a ambaci abin da aka haramta din, aka ce an haramta muku mushi. Wannan shine abin da malamai suke kira dalalatul iqtida. A ƙi faɗar abin da shine, wato kai zaka fahimce shi daga siyaki, daga cikin jerin yadda aka kawo magana, ya kamata ka fahimci me aka haramta. Aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku, an haramta muku zauna da iyayenku, ku yi magana da iyayenku, an haramta ka sumbaci mahaifiyarka. A'a, kama daga siyakin maganar aure zaka fahimci cewa hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, amma ba a faɗi nikahu ɗin ba saboda kai da kanka tun da ka san magana ake yi ta aure, a cikin jerin maganar aure ake, ba maganar zamantakewa ba, maganar tafiye-tafiye ba, ba maganar zama a ci abinci da wani ba. Aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, zaka fahimci abin da ake nufi, an haramta muku auren iyayenku. To saboda haka anan shi ma Allah subhanahu wataala ce hurrimat alaikum, hurrima innama harrama alaikum almaitatu, Allah ya haramta muku mushi. Ya haramta muku mushi, ana maganar ci, ya ce wa kulu ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Saboda haka aka zo maganar an haramta, ka san maganar ci ake yi. Saboda haka wannan ayar da ta gabata ita za ta fassara maka me aka haramta a game da mushi. An haramta, ana magana haramci cin sa ne. To abinda ba ci ba fa, sauran abinda zaka amfana da wani abu na jikin mushe ba ta hanyar ci ba, kamar in dabba ce tana da gashi a jikinta, gashin dabba, da abinda ba shi da alaka da namanta wanda za a iya cire shi daga jikinta tana da rai, za a iya amfana da shi, ko fatanta ko gashin jikinta ko ainihin ƙahonta. To shin za a iya ci ko ba za a iya amfana da shi ko ba za a iya amfana da shi ba? To shi ne malamai suka yi saɓani, saboda ayar cewa ta harrama alaikum almaita, an haramta mushe, amma ba a tantance menene a jikin mushen aka haramta ba. A gurin Imam Malik ana iya amfani da gashin dabba, suf ɗinta a yi amfani da shi, amma ba za a yi amfani da ƙahonta ba ko kofatanta. In tsuntsu ne, gashin tsuntsu ba za a amfani da shi ba. Haka nan ba za a yi amfani da abin nan hauranta ba. Wasu sun yi togaciya da hauren giwa wanda ake kira al'aj, wasu kuma suka ce har shi ya shiga ciki. Abin da ya sa Imam Malik ba wai da wannan aya ya yi hujja ba wajen haramta amfani da waɗannan abubuwa na mushi, yana duba cewa namanta ya lalace, tunda ya lalace to duk wani abin da yake da alaka da ita ya lalace. Da yawa daga cikin magabata sun yi ba da wato sauƙin ana iya amfani da abin da ya shafi gashinta, suf ɗinta, ko abin da ya shafi abin da ba haɗe ke da namanta ba, za a iya amfani da shi idan ana da buƙata, ko da ko mutuwa ta yi, kamar Ibn Sirin, Amr ibn Dinar da Hammad ibn Salama daga cikin malaman magabata. Bal Amr ibn Dinar yana ganin babu bambanci tsakanin matacciya da mai rai wajen an yi amfani da gashinta, kamar yadda Abdulrazzaq ya ruwaito a cikin littafinsa Al-Musannaf. Amr ibn Dinar yana cewa laysa li sufil maitati zakatun ighsulhu fantafi bihi. Gashin dabbar da ta mutu ba sai an yanka ta ba, Kana iya wanke shi ka yi amfani da shi. Hakanan Imamu Shafi'i shi kuma a gurinsa haramun ne a yi amfani da kowane irin ɓangare na dabbar da ta mutu, saboda shi a wajensa ayar da ta ce, wannan ayar da ta ce inna ma harrama alaikumul maitata, ta shafi amfani da mushe gaba ɗaya, ba ta kaita akan ci ba. Saboda ka duk wani abin da za a yi da mushe a wajen Imamu Shafi'i haramun ne. To amma abin da nassin yake nunawa, haramcin anan yana da alaƙa ne da abin da ake magana a kansa, ba duka abin da ya shafi mushe ba, saboda ana magana ne akan ci. A ayoyin duk da suka gabata akan ci aka, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, aka yi magana kulu mimma fil ardi, sannan aka zai ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga waɗannan ayoyi duk suna nuna maganar da ake yi maganar ci ake yi. Saboda ka wannan shi zai nuna cewa inna ma harrama alaikum almaita ay harrama alaikum aklul maita, Allah ya haramta muku, harrama alaikum aklul maita, ya haramta muku cin mushi. Abu Hanifa shi ya fi tsanantawa ma, don shi yana ganin ba za a amfani da mushe ba ta kowace hanya, ko karnuka ba za a bawa ba. Ci ko karnuka, dabba ta zama mushe, shi a gurinsa ko kare ba za ka ba ba, domin in kai haka ka more ta, shi kuma Allah ce ya haramta maka. Saboda kare, kana da kare sai ka ɗauka ka ba karenka, to ai ka amfane ta, baka yadda da haramcin ba kenan. Wannan ra'ayin Abu Hanifa ne. Fatar ta kuwa, abin da ya shafi fatar mushe, tana da kamanni guda biyu. Wato in ka dubi bayanta, wato ka dubi bayanta za ga tana da alaƙa da abubuwan da suke kamar gashi da yake jikinta da su da sauransu. In ka duba cikinta tana da alaƙa da nama, ta hanyar cikinta naman ya haramun ne dama a ci naman. To kaga fata tana da alaƙa da nama daga cikinta, daga wajenta kuma tana da alaƙa da gashi. Gashi kuma Imam Malik yana cewa da sauƙi a cikin sha'anin gashi. To saboda ta haɗa ɓangarori guda biyu, shi yasa sai sunan ma malamu saɓani cewa idan aka je mai fata za a yi amfani da ita ko ba za a yi amfani da ita ba. Imam Ahmad a wajensa dan an je ma fata ba za ta zama ta tsarkaka ba, wato jima ba ta tsarkake fata a wajen Imam Ahmad. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma ta kyankyami ta yi amfani da jemammiyar fatar mushen abu, saboda a cikin Musannaf Abdulrazzaq akwai hadisin Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar yake cewa Muhammad ibn al-Ash'ath ya yi wa Aisha magana, wato akwai wani abin jakin dawa da ya mutu, sai suka yi wa sai da tuna Aisha magana cewa za a yi mata abin da lullubi, wato za a iya mata jeme mata wannan fatar ta zama mata kamar abin da aka yi lullubi da shi. To shine aka ga mata sai ta ce a'a, ita ba za ta sa wani abin da yake na mushe ba ne, duk abin da yake da alaka da mushe take cewa ba za ta sa ba. Take cewa lastu bi labisatin shay'an min almaitati, duk wani abin da yake da alaka da mushe ba zan sa ba. Sai suka ce da shi nasna'u laki lahafan nadbaghu, za mu je mai shi ne mai miki gwada da shi. Sai ta ce a'a, in dai da mushe ne ba za ta sa ba. To wannan yana nuna ita kanta tana karhanta wannan, ba ta son ta yi amfani da abin da yake mushe ne, abin da aka fatar da aka jeme ta ta mushe. Hakanan Ibn al-Munzir a cikin littafin al-Awsat ya kawo mana riwaya daga cewa daga cikin sahabbai akwai wanda su ma suna karhanta hakan, kamar yake cewa kana mimman yakrahu as-salata fil jildi idza lam yakun zakiyan Umar wa ibnuhu wa ibn Umar wa Aisha wa Imran ibn Husayn wa ibn Jabir. Yake cewa daga cikin waɗanda suke ganin suke karhanta yin sallah a fatar da aka da fatar mataccen abin da aka jeme, ba fatar wanda aka yanka ba, fatar da aka jeme ta ta mataccen abu, suke ganin makaruhi ne a yi sallah da ita a kanta. Ce akwai Umar ibn al-Khattab da ɗansa Abdullahi dan Umar da Aisha radiyallahu ta'ala anha da Imran ibn Hussein da Ibn Jabir. Waɗanda suna ganin cewa In dai abu ya mutu ba yanka shi aka yi ba, dabba ce mutuwa ta ba yanka ta aka yi ba, sai aka ɗau fatar aka jeme ta, suna ga makaruhi ne yin sallah a cikinta. Wannan ra'ayin Imam Malik ne alaihi rahmatullah, yana ganin fata aka jeme ta to ba za a yi sallah, wato in fatar mataccen abu da aka jeme ba za a yi sallah da, za a iya amfana da ita a bayanta, amma ba za a yi sallah a kanta ba, ba za a zuba ruwa a cikinta ya zama mai tsarki ba. Imam Ahmad shi ya taƙaita matsalar ne akan cewa fatan nan fa ta dabbobin nan ai ana mutane na iya cinta, aka yanka dabba ana iya cinye fatar, kamar da ake cin fatar shanu a yi ganda. To tunda har ana cinta yayin da aka yanka dabbar, to in ta mutu yadda ba za a ci namanta ba, to haka nan ka a ci fatar, ka amfana da fatar. Yadda ba za a amfana da namanta ba yayin da ta mutu, to haka nan fatar ta ma kada a amfana da ita. Shi yana kwatanta hukuncin namanta yayin da ta mutu da kuma fatar ta yayin da aka je mai ta bayan mutuwa. Akwai hadisi da ya zo a cikin sunan wanda yake nuna haramcin amfani da fata ta mataccen abu, shine hadisin Abdullahi ibn Ukaym wanda yake cewa atana kitabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qabla wafati bi shahr, a wata ruwaya qabla wafati bi shahrayn, alla tantafi'u min al-maytati bi ihabin wala asbin, bi ihabin wala asb. Yake cewa littafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo mana kafin komawarsa ga Allah, wafatinsa da wata ɗaya ko wata biyu, saɓanin ruwayoyi, ruwaya wata ɗaya, wata ruwaya wata biyu. A ciki aka ce kada ku amfani komai wato na dabbar da ta mutu, kada ku yi amfani da fatarta. Wannan hadisi ne da malamai suke ta magana a kansa. An samu da yawa daga cikin malamai sun raunana shi, su ce yana da illa, kuma a sanadinsa akwai ittirab, kamar da ga muku yanzu a wata ruwayar shahar, wata ruwayar shahrain, akwai ittirab da yawa, akwai rikice-rikice da yawa a sanadinsa da mataninsa, akwai saɓani masu yawa. Shi kansa Abdullahi ibn Ukaym bai da sama'i, wato bai ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda Imam al-Bukhari a cikin littafinsa at-Tarikhul Kabir ya ambata. Haka nan Abu Zur'a da Abu Hatim da sun fahimci cewa shi Abdullahi ibn Ukaym bai da sama'i, bai ji komai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Al-Hazimi a cikin littafin al-I'tibar shi ma ya raunana hadisin. Kuma wannan hadisi aikin da mutane suka yi da shi, wato waɗanda suka ɗauke shi cikin malamai suka aiki da shi kaɗan ne. Da a ce ya tabbata, nassi ne da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan lafazin da wannan ma'anar, to da mutane sun riƙe shi sun yi aiki da shi. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai abu ya mutu kada a amfana da fatar, da a ce wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan nassin, to da ya yaɗu sosai, an san shi, musamman a ce littafi ne ko rubutu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuto shi kamar yadda lafazin ya nuna. Shi yasa Imamu Tirmidhi bayan ya kawo hadisin sai yake cewa laysa al'amalu ala hadha inda akthar ahli al-ilm, da yawa daga cikin malamai ba su yi aiki da wannan ba, to suna ga bai tabbata ba. Shi kansa Imamu Ahmad da yake ra'ayinsa ne wannan, da yana hujja da wannan hadisin, amma daga baya sai bar hujja da hadisin, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya kawo a cikin littafinsa Aljami', ke cewa da Imamu Ahmad yana hujja da wannan hadisin, amma daga baya ya fahimci cewa hadisin akwai matsala a cikin salsalarsa, akwai isnadin sa, haka sai ya bar hadisin. Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i suna ganin fata idan aka jeme ta, in banda ka cire fatar alhanzir, fatar alade, in aka jema fata to ta tsarkaka, banda fatar alhanzir li'annahu muharramul aini, shi alhanzir gaba ɗayansa ne ma haramun, ba maganar fatarsa ake ba. Wannan shine ra'ayin Zuhri, shine ra'ayin Al-Layth, Al-Auza'i, da yawa daga cikin magabata. Wannan shine fahimtar su, cewa fata yayin da aka jeme ta, ko da abin nan matacce ne, aka ɗauki fatarsa aka jeme ta, to ta zama tsarkakakkiya. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin magabata, Al-Layth ibn Sa'ad, Al-Auza'i, Ibn al-Mubarak, Ishaq ibn Rahuya, Ata ibn Abi Rabah, Al-Sha'bi, Al-Hasan Al-Basri, Qatada, Zuhri, An-Nakhai, duk waɗannan malaman tabi'ai ne, Wanda isnadai, wato ruwaya ta inganta zuwa gare su cewa suna ga halaccin amfani da fatar da aka jeme ta, ko da kuwa ta abin da yake matacce ne. Akwai ruwaya da ta tabbata akan wannan cikin Sahih Bukhari da Musnad Imam Ahmad, Sahih Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad, hadisin Maimuna. Akwai wata bai wata da aka ba wata sadakar akuya, sai akuyar ta mutu, aka fito da akuyar za a kai ta shara a jefar. Annabi ya ci karo da su suna jan akuyar, sai yake cewa: "Halla akhadhtum ihabaha fadabaghtumuhu fantafa'tum bihi?" Me yana ba za ku cire fatar ba, ku feda fatar ta, ku je mai ta, ku yi amfani da ita? Sai suka ce: "Innaha maita ya Rasulullah, ai mushi ce, ta mutu ne." Faqala: "Innama hurrima akluha, innama hurrima akluha", abin da aka haramta cinta. Kaga wannan nassi ne cikin mas'alar. Sannan kuma wannan zai fassara maka hurrimat alaikum, innama harrama alaikum almaita, ana nufin harrama alaikum aklul maita. Hadisi ne tabbatacce, yana cikin sahihaini, hadisin Maimuna. Haka nan akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwadda da Imam Muslim a cikin littafinsa da wasu daga cikin malamai. Abdullahi dan Abbas yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Idza dubigha al-ihabu faqad tahur." Idan aka je mai fata, to ta tsarkaka. Haka nan akwai hadisi har ila yau a cikin Muwadda Imam Malik da kuma Musnad Imam Ahmad, ashabu sunan duk sun rawaito shi in banda Tirmizi, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara an yustamta'a bi juludil maitati idza dubighat. Annabi yayi umarni a amfana da fatin mushe idan aka jeme ta, fatin mushen dabba bayan an jeme ta. Shi annabi yayi umarni a yi amfani da wannan. To kaga wannan nassi ne a cikin mas'ala. Hadisin Abdullahi ibn Ukaym wanda aka yi ta jayayya a kansa ba zai iya cin karo da waɗannan hadisai wanda suka fi tabbata ta fuskar isnadi ba, babu wani jayayya a kansu, kuma sun fito ƙarara akan mushe ake magana, ba wai akan wata dabba da aka yanka ba. Dabbar da aka yanka wannan daman babu matsala, in matuƙar dai ana cin naman ta, to fatar ta ma duk hukuncin su ɗaya. To ana maganar dabbar da ta zama mushe, naman ta ya zama haramun, to shin fatar ta ma za ta zama haramun ko da an yan ko da an jeme? To shine maganar da malamai suke saɓani a kansa. Imamu Shafi'i alaihi rahmatullah shi ya faɗaɗa abin ma har yana ganin wato na'am, sun yi togaciyar fatar alhanzir. Fatar alhanzir wannan game da muka ce huwa muharramul aini, shi wannan gaba ɗayansa ne aka haramta shi, ba maganar namansa kaɗai ba. To Imamu Shafi'i ya riskar da kare cewa shi ma kare fatarsa, shi ma kare fatarsa ko da an je mai ta ba zai tsarkaka ba. Kamar da muka ce Imam Malik a wajensa idan aka je mai fata, to bayanta tunda an kankare gashin, an abin nan ɗinsa ya daskare, ya bushe, to ta tsarkaka bayanta, amma cikinta a gurinsa ba zai tsarkaka da jima ba. A cikinta wanda yake da shi ne yake da alaƙa da nama, shi a gurinsa ba zai tsarkaka da jima ba. Saboda haka shi a gurinsa inda bushen abu ne aka je mai fatar, to za a iya zama a kai, za a iya komai a kai, amma ba za a yi sallah a kai ba, ba kuma za a zuba ruwa ko wani abu a ciki ba. Wannan shine abinda ya zo daga Imam Malik. Maganar Abu Hanifa kusan ita ce magana da tafi rinjaye, maganar shi da Imam Shafi'i akan cewa fatar mushe idan aka je mai ta, fatar mushen dabbar da ake ci idan aka je mai ta, to wannan ta tsarkaka, kuma ta tsarkaka gaba ɗaya da cikinta da wajenta, za a iya sallah akan ta, za a yi amfani da ita. Saboda hadisin Maimuna hadisi ne karara wanda yake nuna haka. Amma shi alhanzir muharramun zati ne, kamar da muka ce shi karan kansa an haramta shi. Shi yasa za mu ga a cikin ayar ma sai aka bambance shi yadda aka kawo maganar alhanzir. Ce na ma harrama alaikum almaitata waddama, sai aka ce wa lahmal khanzir, shi sai da aka ƙara kalmar laham, aka baga maganar nama, wato ba maganar ce an haramta maka shi ba ne saboda ba a yanka shi ba.
Kakka ɗauka tunda ita waccan dabba ai saboda ta mutu ne ba yanka ta aka yi ba aka haramta maka, amma naman da yanka aka yi an halatta maka ka ci. To shi naman ne aka haramta maka, ko ka yanka ko baka yanka ba, ba zai tsarkaka ba. Khinzir, alhanzir najasa ce ainiya, sau haka jima ba ta fitar da shi daga najasa ta dawo da shi mai tsarki. Domin ita jima abin da take yi shine tana mayar da ita wannan fatan ne zuwa ga yanayin, wato hukuncinta lokacin da dabba tana da rai. Shine aikin jimar. Idan aka yi jimar to za ta dawo da fatar hukuncinta lokacin tana da rai. Fatar dabbar da ake cin namanta tana da rai, fatar ta mai tsarki ce. To yayin da ta mutu fatar ta zama mai najasa ce, idan aka yi jima sai ta dawo kamar tana da rai, ta dawo mai tsarki. To shi alhanzir yana da rai ko yana matacce, kaga najasa ne. Saboda haka dan ka je mai shi ka ce ka dawo da shi yana da rai, kaga dai yana nan dai a najasarsa. Saboda haka wasu daga cikin magabata da yawa sun kyamaci amfani da komai na alhanzir, sawa'un fatarsa ko gashinsa ko wani abu. An tambayi Alhakam da Hammad cikin tabi'ai game da gashin alhanzir, cewa za a iya amfani da gashin alhanzir kamar a matsayin zare a yi ɗinki da shi. Suka ce a'a, ba su yadda da haka ba. An samu daga Ibn Sirin shi ma kana la yalbisu khuffan khuriza bi sha'ri khinzir, baya sa al-khuffin da aka ɗinka shi da gashin alhanzir, baya yadda ya saka. Amma daga cikin tabi'ai akwai waɗanda suna ganin gashin sa in aka yi amfani da shi kamar zare babu komai, kamar Al-Hasan al-Basri da Abu Ja'far suna da wannan ra'ayin. Daga cikin abin da aka togace daga mushe, daga haramcin mushe, an togace mushen kifi da mushen fara. Mushen kifi annahu min dawabil bahr, kifi yana daga cikin dabbobin da suke rayuwa a cikin ruwa wanda ba sa rayuwa a tudu, saboda su an togace su. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce uhilla lakum saydul bahri, an haramta muku abin da ake farauta da dabbar ruwa, wani an haramta, an halatta muku kuci. Kifi yana daga ciki, maganarsa za ta zo. Me yasa Allah subhanahu wata'ala, me hikimar da ta sa aka haramta mushi? Malamai suna cewa galibi dabba ba za ta mutu ba sai don wata cuta da ta same ta. Wannan cutar kuma tana iya zama a cikin namanta ko da ko bayan ta mutu. Yayin da mutum ya ci wannan naman kuma cutar ta koma jikinsa, saboda haka kaga sai ta cutar da shi. Duk abin da zai kai ga cutar da mutum, shari'a ba ta halatta shi. Saboda haka in aka ce mutuwa ta yi saboda wata cuta, to sautari ba lalle cutar ta mutu tare da mutuwarta ba, bari a ce naman ya dawo tsaftatacce. Cutar na iya zama a cikin wani ɓangare na namanta, yayin da mutum ya ci sai ya ci wannan cutar, ƙarshe shi ma ya kamu da abin da ya kashe wannan dabbar, in bai sa abu shi ma ya kashe shi. Sannan jini a jikin abu mai rai yayin da ya tsaya, to zai daskare a jikin jini yayin da yake, tunda gudun sa da ya zagayawa da yake a jiki shi yake hana shi ya lalace. Amma da zarar aka ce dabba ta mutu, to jinin zai tsaya. In ya tsaya zai daskare a ciki, ya daskare a ciki, in ya riɓe zai zama cuta. Saboda haka yayin da dabba ta mutu, jinin da yake yawo yake circulation a ciki ya tsaya, da ya tsaya lalace. In ya lalace a wannan lokacin ya zama cuta. Saboda haka cin sa sai ya haifarwa da mutum wani abin da zai cutar da shi. Shi yasa aka shar'anta yanka dabba. Ce a yanka dabba saboda jinin ya zube, saboda jinin ya zube, saboda in jinin ya zube shikenan abin da ake gudu na zamansa a jiki ya zama ya daskare ya zama cuta, yanzu an kauce masa. Shi yasa Imamu Malik ya tafi akan aljanin, wato ɗan tayin da yake cikin dabba yayin da aka yanka mahaifiyarsa. To shi ma wannan yankan da aka yi mata yanka ne gare shi, shi ma Saboda mai? Saboda jikinsa gaba ɗaya haɗe yake da na mahaifiyarsa. Jinin da yake amfani da shi shine na mahaifiyarsa ɗin. Yayin da za a yanka mahaifiyar tashi, jinin ta zube, to shi ma nashin ne ya zube. Saboda haka zai mutu. Shi yasa da ta mutu shi ma yake mutuwa, saboda abin da zai amfana da shi na jinin ta yanzu babu shi. Haka kaga cutar da ake samu a jikin dabba matacciya ba za a samu a jikinsa ba. To wannan shine ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ce zakatul janini zakatul janini zakatu ummihi. To yanka dan tayi shine yanka mahaifiyarsa. Da zarar aka yanka dabba tana da ciki, to dan tayin ya halatta a ci, ba sai an fito an yanka shi ba. Shi ma ce ya mutu ba za a ci ba. Abu Hanifa a gurinsa ba za a ci ba. A gurin Malam Abu Hanifa ba za a ci ba in dai ba an fito da shi da rai an ci ba. Abin nan yana tawilin wannan hadisin, akwai fassarar da yake ma wannan hadisin wanda ba mahallin mu tsaya mu tattauna shi ba ne. Amma dai magana ingantacciya shine dabba idan aka riga aka yanka ta, to abin da yake cikin ta shi ma ya zama halal, ba sharadi ba ne sai an yanka shi. Malamai sun hada da kifi da fara guri guda cewa su waɗannan ana cin mushen kifi, ana cin mushen fara. Domin fara aka ce maka ba ka ci fara ba sai ka yanka ta, ai kaga an haɗa ka da wahala. Wannan shine ƙaulin Ibnu Nafi da Ibnu al-Hakam, Ibnu Abdul Hakam cikin malaman Malikiya. Hujjar halaccin fara, akwai hadisin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa da yake cewa gazauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saɓa ghazawatin kunna na'kulu al-jarada ma'ahu. Mun yi fita yaƙi sau bakwai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan yaƙin muna cin fara tare da shi. To kaga wannan yana nuna halacci, ko dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci farar tare da su, ko kuma a'a dan an ci farar bai hana ba. Akwai hadisin Ibn Umar wanda Imam Ahmad da Imam Al-Hakim suka ruwaito shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, inda Abdullahi dan Umar yake cewa uhillat lana maitatani waddamani, amma al-maitatani fasamaku wal jarat. An halatta mana mushe biyu da kuma jini biyu. Mushe biyu din shine ya ce shine kifi da fara. Wani hadisi sanadinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam marfu'i yana da akwai magana a kansa, amma ya inganta mauqufi zuwa ga Abdullahi dan Umar. To kuma malamai suna cewa dukkan wani abin da sahabi zai ce an halatta mana ko an haramta mana, to kamar ya ce ne Annabi ya halatta mana ko ya haramta mana, saboda sahabi bai halatta wani abu da raɗin kansa. Ijtihadi a lokacin baya gudana na halattawa da haramtawa, ga Annabi yana cikin su. Saboda haka in sahabi ne ya ce an halatta mana ko an haramta mana, to hukuncin su hukuncin hadisi marfu'i, kamar ya ce Annabi ya halatta mana ko Annabi ya haramta mana. Imamu Malik a wajensa ba a cin fara sai an yanka ta, amma yankan da ya kamata a yi wa irinta, ba wai yankan da ake wa rago ba ko kaza. Wani irin yanka ne ya kamata a yi wa irin fara? A mazhabar Imam Malik shine kamar a jefa ta cikin ruwan da yake da fasashe, ko a cire kanta, abinda dai ba za ta rayu ba sai da shi. In aka cire kanta an yanka ta. To wancan hadisi na Abdullahi ibn Abi Aufa tana yi wa Imam Malik yana ganin ko dai hadisin bai same shi ingantacce ba da sanadi ingantacce, ko bai je gare shi ba, ko kuma a'a yana ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun ci faran ne a yaƙi ala halin larura, ko kuma a'a yana ga su ma din sun riƙa gutsire kan nata ne kafin su ci. Ibn Wahab yana cewa idan aka saka ta a cikin abin nan, aka sa ta a buhu, aka daure ta, aka matse ta ta mutu, shikenan an yanka ta. To duk bai kamata a yi ta wannan wahala ba. Daman dai duk abin nan kawai in zaka ci ka ci, in ba zaka ci ba ka bari. Ce hurrimat alaikum almaitatu waddamu, ce an haramta muku jini. Inna ma harrama alaikum almaita, inna ma harrama alaikum almaitata waddama, kadai Allah ya haramta muku mushe ne da jini. A nan Nassi ne karara yake nuna haramcin jini, domin Larabawa sun kasance suna cin jini. Abinda suke yi shine za su ɗauki kashin dabbobi kamar kashin raƙuma haka ko shanu, sai su cika su da jini. In suka saka jini sai su soya sai su ci. Saboda kaga suna ci kenan. Jini wani abu ne da yake fitowa daga jiki sakamakon abincin da ɗan adam yake ci. Kafin mutum ya zama mutum yana cikin mahaifiyarsa, jinin al'ada na mahaifiyarsa shi ke juyewa ya riƙa ba shi wannan ɗan jariri da ke ciki jinin da yake rayuwa da shi. Bayan ya fito duniya kuma abincin da yake ci shi ne yake tafiya hanta, daga nan kuma a juya shi, a markaɗa shi ya koma jini, sannan kuma zuciya ta buga shi ya shiga cikin jijiyoyi manya manya, su kuma su buga shi ya shiga ƙananan jijiyoyi. Shi ne zai riƙa circulating, yana jujjuyawa da bugawar zuciya, yana yawo a jiki. Shi yasa idan mutum ya mutu zuciyar ta tsaya, shi ma jinin yakan tsaya. Da ya tsaya shi kenan zai lalace. Shi yasa mutum yana da ransa ba zai yi wari ba, amma da zarar ya mutu ya ɗau lokaci shi kenan zai fara wari, saboda ko abin nan zuciyar ta tsaya, wannan juyawar da jinin yake yi shi ma ya tsaya. Da ya tsaya zai daskare a jiki, shi kenan sai ya lalace, sai ya riɓe. To hikimar malamai suka ce hikimar da ta sa aka haramta jini, sun ce shan jini yana sa mutum ya zan wato ya zan mara tausayi kamar dabba, kamar dabbar daji, kamar irin su zaki, irin su damusa, irin wato miyagun dabbobin daji. Shi yasa shari'a ita kuma ta zo ne ta gina ɗan adam bisa kyawawan ɗabi'u, ta gina ɗan adam bisa kyawawan halaye, tausayi, jin kai, ba ta gina shi akan rashin tausayi da rashin imani ba. To shi yasa sai aka hana shi yin wato amfani da dukkan abin da zai canza ɗabi'arsa daga ɗabi'a wacce take mai kyau zuwa wata ɗabi'a mara kyau. Shi yasa za mu ga da aka tashi haramta sai aka haramta addamul masfu. Wala ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'iman yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan, aw daman masfuhan, ko jinin da ya zuba. Jinin da ya zuba galibi shine mai yawa. Yayin da mutum zai sha jinin da ya zuba, ma'ana zai sha jini mai yawa, wannan shan jinin mai yawa zai zama ya zama ya bi jikinsa, ya zama al'adarsa. Daga nan shi kenan zai canza masa ɗabi'arsa, sai ya zama shi kuma kamar dabba, abinda zai yi babu tausayi. To amma jinin da yake saura a jikin nama yayin da aka yanka dabba ya tsiyaye, akwai jinin da yake ɗan ragowa a jikin nama, wannan kaɗan ne ba zai cutar ba. Shi yasa shari'a ta yi sauƙi a kansa, babu haramci akan wannan jinin. Yayin da aka yanka dabba jinin ta tsiyaye, ai dole dai jini zai saura a jikinta. To wannan baya ciki. Jinin da aka haramta shine masfu, jinin da ya zuba, jinin da ya kwarara. Allah ce wa lahmal khinziri, da naman alade. Naman alade, wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa Larabawa sun kasance suna cin aladen daji ba aladen gida ba, saboda ba a san Larabawa da tarbiyar wato da kiwon aladen gida. Saboda suna kamo alade ne wajen farauta, don haka shi suke ci. To idan ayar tana magana akan aladen da suke ci shine aladen daji, aka haramta musu, kaga min babu aula aladen gida ya zan haramu. An gane, kama a ce an haramta da jakin, tunda kaga an haramta jakin gida, to kaga ba za a ce jakin dawa ya zama haram ba. Amma aka ce an haramta jakin dawa, to na gida ya shi yafi kamata ya zan haram. To in har ayar tana magana akan aladen da suke ci na dawa ne, to kaga aladen gida ya fi cancanta ya zan haramun, ko alal aƙalla ya zama daidai da shi. An ambaci nama a nan kamar yadda muka ce don a nuna maka cewa ana hana ka cin sa ne gaba ɗaya, ba wai ana nufin kakkaci shi ba ne don ba a yanka ba. In an yanka ka ci, ana nufin ba wai mutuwa ce ta sa zai zama haramun ba. A ko yana da ko da ransa aka yanka shi yana nan a haramun, tunda namansa aka haramta maka. Haka naman nan yankawa aka yi ko ba yanka aka yi ba duk ɗaya ne.
Wasu daga cikin malamai kamar Al'alusi yana cewa an ambaci nama aka ce wa lahmal khinzir, a baya ba a faɗi naman maitati ba, ba a ce hanna ma harrama alaikum lahmal maitati ba, amma aka ce wa lahmal khinzir. Ce hikimar da ta sa anan aka ambaci lahmal khinzir a farko ba a ce lahmal maitati ba, ya ce don ya nuna maka cewa abin da suke ci suna jin daɗinsa shine naman, suna ganin ma babu naman da ya kai shi. To wannan naman da kuke jin daɗinsa an haramta muku shi, don a nuna muku abin ya kai matuƙa gaya wajen haramcin duk da kuna jin daɗinsa. To amma dai abin da aka sani shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a san cewa Larabawa suna abin nan naman alade yana ba su sha'awa ba, har suna jin daɗin cinsa. Wani an san shi ne tare da Rumawa ko Turawa, amma ba Larabawa ba. Wasu kamar Ibnu Ashur yana ganin kawo lahmal khinzir, kawo lama anan tafannu ne, ko dai zama na an kawo magana cikin salo daban-daban, an kawo maita wani kuma aka ƙara laham dan a nuna maka salon magana iri-iri, ko kuma a'a dan a nuna maka cewa ba wai dan an haramta wato shi alhanzir ka je ka kashe shi ko ka azabtar da shi ba, a'a namansa aka hana ka ci. Haka wannan ba shi yake nuna halaccin duk inda aka alhanzir abin shi a kashe ba. Wannan ba shi yasa Ibnu Ashur yake cewa shi yasa aka ambaci nama, dan kakka ji an ce an haramta alhanzir ka ce to duk inda aka gan shi ma a kashe shi. Saboda haka muka ga cewa wasu daga cikin magabata suna amfana da gashinsa, kamar yadda muka ce kaga wasu daga cikin magabata sun halatta yin amfani da gashinsa wajen ɗinki, wato a yi zare da gashinsa ko lilo, suna ganin wannan babu komai. A hikimar haramta namansa saboda kowa ya san yadda yake cin ƙazanta, da haka ƙazantar da yake ci yasa a jikin namansa wata tsutsa take fitowa, tsutsa ce kuma mai kisa, wanda ko abin nan tumbinsa baya iya markaɗe wannan tsutsa. Da haka idan mutumin da yake cin sa to zai iya kamuwa da wannan tsutsa kuma za ta iya kashe shi. Ibnu Ashur yake cewa abin mamaki a nan wasu daga cikin malamai su zo su yi maganar alhanzir ɗin ruwa, alhanzir ɗin ruwa, cewa ya halatta a ci alhanzir ɗin ruwa ko bai halatta ba, wato aladar ruwa. Ya ce wannan suna ne, suna bai kamata ya zama yana da tasiri a hukunce-hukuncen shari'a ba. Ce musamman sunayen kifi da yawa ana duba wasu dabbobin da suke waje ana ba ma wasu kifayen da suke cikin ruwa. Saboda haka za a ce abin nan ragon ruwa, a ce giwar ruwa, haka ne, a ce tattabarin ruwa, a ce alhanzir ɗin ruwa, a ce karar ruwa. To kiranta da waɗannan sunaye ba shi zai sa wannan kifi ya taso ya zama an ba shi hukuncin abin da aka kira shi da shi ba. Shi yasa Ibnu Ashur ke shi yana mamakin me zai sa a kawo batun halaccin cin aladar ruwa, ya halatta ko bai halatta ba, har ma wasu daga cikin malamai su tafi akan haramcin aladar ruwa saboda an kira shi alade. Kamar Abu Hanifa ya tafi akan haramcin cin abin da ake kira aladar ruwa, hujjarsa an ce masa alade. Ibnu Ashur ya ce to in aka samu waɗansu laraban da ba sa ce masa aladen fa su sa ci, in sun ci to kaga abin abu ɗaya ne ya zama halal a wajen wasu, ya zama haram a wajen wasu, wanda kuma shari'a ba ta haka. In ta haramta ta haramta ta halamta kuwa, in ta halatta ta halatta kuwa. Shi yasa Imam Malik kamar da ya zo cikin Mudawwana lokacin da aka tambaye shi game da wannan yayi tawaqqufi. Tawaqqufin da yayi malamai sun fassara shi fassara iri biyu malaman Malikiya. Wasu suna ga yayi tawaqqufi saboda akwai inda Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri, duk abin da yake cikin ruwa dabbar ruwa an halatta muku. Sannan kuma a wata ayar ga ta kamar wannan an ce wa lahmal khinziri, da naman alade. Wannan abu an kirawo shi alhanzir ɗin ruwa, wato aladar ruwa. Aladar ruwa zai zama halal ne saboda uhilla lakum saydul bahri, ko kuma zai zama haram ne saboda wa lahmal khinziri? Wasu suka ce saboda haka yi tawaqqufi, wasu kuma suka ce ba tawaqqufi yayi ba, inkari yayi, domin da aka tambaye shi game da cin aladar ruwa sai yake cewa antum taquluna khinzir, ku kuke cewa alade, ma'ana ku kuka bashi wannan sunan, har da za ku zo kuna binciken meye hukuncin a ci kuka a ci, me yasa kuka bashi wannan sunan?
Saboda haka kamar Maliku yana nufin cewa a kiyaye alfas ɗin shari'a, kada a riƙa sa su a inda ba mahallinsu ba. Saboda haka dan kun kirawo shi kalar ruwa ba zai hana a ci shi ba, dan kun kira shi aladar ruwa ba zai hana a ci shi ba, matuƙar dai dabba ce wacce take rayuwa a cikin ruwa. Saboda haka ta shiga cikin uhilla lakum saydul bahri. Don haka ko da an canza masa suna, da zaka ga wani kifi ana kiran shi kalar ruwa, ka ci kayanka, wannan abin da suna ba zai yi. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka shi da wani da sunan da kiran sunan wani Allah. Larabawa sun kasance sukan yanka dabbobi kansu, in sun zo yankawa su daga murya su ambaci sunan abin sunan wani gunkin su wanda za su yi ma yankan. Za su kira sunan shi bismillah ko bismil Uzza, su ɗaga murya su yayin da suke wannan yankan. Shi yasa aka ce uhilla. Al-ihlal shine raf'u saut, ka ɗaga muryarka kana magana, shine ake kira al-ihlal. Duk abin da yayi sama ana kiran shi ihlal. Shi yasa ake cewa istahalla sabiyu, idan yaro ya faɗo yayi kuka a ce istahalla sabiyu. To Laraba suna da wannan. Haka na a cikin al'ummomin da suke ba na Laraba ba, kamar al'ummar mutanen Girkawa, su ma in suna gabatarwa da gumakansu wasu abubuwan yanka, sukan kirawo, su daga murya su kirawo sunan waɗannan, kamar yadda ya zo cikin Eliyaza ta Himaros, a waƙar da wani ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Girkawa ya yi. Ciki yana nuna yadda suke yi wajen kiran wasu ba Allah ba yayin da suke gabatar musu da abin yanka. To duk abin da aka yanka shi ba dan Allah ba, da sunan wani Allah, to ya shiga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Haka dukkan wani yanka da aka yi shi da ƙudurin ana girmama wani, to ba za a ci ba, sawa'un sunan wannan kadai aka ambata ko an faɗi sunan Allah, an faɗi sunansa. Da aka ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, ba ana nufin kadai sai idan wani Allah din shi kadai aka faɗa, ko da an faɗa Allah din aka haɗa shi da wani, to ya shiga cikin wannan. Saboda haka ko da zuwa aka ce ga wani yanka da za a yi da sunan Allah da sunan wani aljan, ko da sunan wani wali, ko da sunan wani dai dalili, to wannan ba zai zama ya halatta, matuƙar za a saka sunan Allah a haɗa sunan wani da shi. To ballantana kuma wanda ba ambaci sunan Allah ɗin gaba ɗaya ba. To Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya togaciya game da wannan hukunci na waɗannan abubuwa da aka haramta yayin da aka shiga cikin halin larura. Faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Za mu tsaya anan dan lokaci yayi. Insha Allah a karatu na gaba za mu karasa abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.